Kundin cinikayya, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sannan ina ji a jikina kamar an taɓa zalunta ta a baya, shi yasa nake son na yi wannan aiki. Dan Allah mom, kar ki ce min a'a. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan jim mom ta yi sannan ta ce, yanzu misali na tambaye ki, idan wani talaka ya zo domin ki tsaya masa a shari'a saboda na cuce shi, sai wanda ya cuce shi ɗin ya kawo miki maƙudan kuɗaɗe da ki shari'ar ƙarya akan wanda ya nemi taimakon ki, idan ba haka ba zai kashe ki. To a wannan lokaci menene za ki yi? Murmushi Safira ta yi sannan ta ce, farko zan amince masa sannan na karɓi kuɗin. A yayin da muka je kotu zan tsaya wa wanda aka cuta na ga an bashi gaskiya, sannan kuma shi wancan a yanke masa hukunci, kuma bayan sannan a gaban idanuwan shi zan ɗauki kuɗaɗen da ya bani sannan na bawa wannan talakan, yayin da shi kuma kotu ta yanke masa hukunci. Girgiza kai mum ta yi sannan ta ce, kin ga kenan maganganu da aka faɗa akan lauyoyi na cewa suna da baki guda biyu gaskiya ce. Farko kin gaya wa mugun cewa kin amince, sannan bayan kin je kotu kuma kika ƙi faɗi wani abun daban, kika faɗi wani abun daban wanda bai yi tsammani ba, ba wanda kuka shirya da shi ba. Kin ga hakan yana nufin kin ci amanarsa kenan shi. Ke za ki iya ganin cewa ta hanya mara kyau hakan iya samar da gaskiya da adalci ko? Amma asalin hanya ita ce ki bi ta hanya madaidaiciya domin samar da adalci, wannan shine. Kin ga kenan ba za ki iya aikin law ba kwata-kwata, tunda har kin fara tunanin sai kin cutar da wani domin biyan buƙatar wani. Ko da ya kasance ya zo neman taimakon ki ne, to kin ga a nan babu wani maganar kimar alƙawari wanda dama kuma ba za ki cika ba. Saukar da ajiyar zuciya Safira ta yi sannan ta ce, no more. I can't do that. I can't do it. Ina da tabbacin cewa zan iya wannan aikin, kuma ki duba ki gani. Nan gaba za ki alfahari da aikina. Wannan wani irin shashanci ne. Ta yaya za ku ce Amra ta gagare ku kun kasa kama ta? Yanzu kenan duk plans ɗina za su tafi a banza? To wallahi na ba ku awa 24 ku saco ta. Idan kuma ba haka ba zan sa a gama min da ku baki ɗaya. Ya ƙarashe magana tare da jan tsaki sannan ya kashe wayar tasa. Wurgar da wayar yayi sannan ya ce, I have to make another plan. In ba haka ba duk wahala na za su tafi a banza a wofi ba tare da na samu abin da nake da buƙata ba. Zama Nurse Nadiya ta yi akan gadon kwanciyanta sannan ta ce, na kasa gane me yake faruwa. Me yasa waɗancan mutane suka sace ni? Me yasa suke tambaya ta Mrs. Laila? Ko dai Mrs. Laila har yanzu tana nan a raye? Ya kamata na fara bincike akan wannan lamari. Idan ina son sanin gaskiya dole na je prison ɗin da take domin sanin asalin labarin yadda abun ya faru. Hajiya Binta, ki daina kuka. Zara fa ba yarinya bace, ba za ta taɓa ɓata ba. Ita ɗin ma da kike kallon ta iskan kanta ce. Kin ga za ta iya kare kanta ba tare da taimakon kowa ba. Ki daina ɗaga hankalinki. Share hawayen ta Hajiya Binta ta yi tana ma mai da kallonta akan DPO sannan ta ce, ai don saboda ba ‘yarka ba ce shi yasa kake faɗin in kwantar da hankalina in daina ɗaga hankalina a kanta. Da ‘yarka ce ai ba za ka rinka faɗan haka ba. Ka duba amanar da aka ɗauka aka bani. Akwai kundin littafin da Mrs. Laila ta bani kafin ta tafi. Ta ce idan Zara ta kai lokacin da ta mallaki hankalin kanta na bata wannan littafin. Kuma gashi Zara ta kai minzalin da ya kamata a ce ta mallaki wannan littafi, kuma gashi an rasa inda ta shiga. Ba na son wani abu ya faru da ita saboda idan wani abu ya same ta ba zan yafe wa kaina da kaina ba. Ta faɗa tare da miƙewa tsaye ta shige ciki. Shiru DPO ya yi a sa'in da gaba ɗaya jikinsa suka yi sanyi da wannan kalaman nata. Ganin Zara ta shiga ciki ya sanya Suraj mai da kallonsa akan Junaid sannan ya ce, Junaid, ka sa ido akan wannan yarinyar, ni san ban yarda da ita ba. Ina son zan fita na je wani wuri ne. Girgiza kai Junaid ɗin yayi ya ce, Tom yaya, insha Allahu, amma dai ba za ka kai dare ba ko? Girgiza kai Suraj ya ce, a'a, ni kaɗai nake son zuwa, bana son ma kowa ya bi ni ballantana har na ɓata lokaci. Ya faɗa yana mai wucewa wajen parking space. Nan take 'yan aiki suka fara kwasar gaisuwa yayin da dogarai suka nufo inda yake alamar za su masa rakiya. Dakatar da su yayi da hannunsa sannan ya ce, ku yi zaman ku, bana da buƙatar rakiyar ku. Ya faɗa yana mai buɗe mota ƙirar Ferrari tare da shiga cikinta. Nan take zura makulli sannan ya tada mota yana mai barin harabar masarauta sannan ya fice daga masarautar baki ɗaya. Bai zarce ko ina ba sai asibiti.
Lokaci kalilan ya ɗauke shi ya isa asibiti. Ganin motar wanda ya yi fakin ya sa likitoci suka fara nufar inda yake. Suna mai gaida shi, fitowa ya yi daga motan yana mai amsa gaisuwa, sannan ya dube su ya ce, "Where is she?" Nuni ɗaya daga cikin likitocin ya yi masa da cewa tana cikin room. Nufar wajen yayi, bai tsaya a ko ina ba sai da ya isa bakin ɗakin, sannan ya kai hannuwansa akan handle tare da murɗa handle ɗin ƙofa, sannan ya kutsa kansa ciki. Yana shiga ya tarar da ita kan kujera marasa lafiya, ta yi rub da ciki, sai kuka take babu ƙaƙƙautawa. Nan take idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir. Zuwa yayi dab da ita sannan ya zauna kusa da ita ya ce, "Me yasa kike kuka, eh, Mrs. Laila?" Ɗago da renannun idanuwanta Mrs. Laila ta yi tare da ɗorawa akan Suraj. Cikin shekar kuka da dashashshiyar murya ta ce, "Me yasa ba zan yi kuka ba, Suraj? Yara na duk na rasa su, ban sani ba ko suna raye ko Allah ya amshe kayansa. Na rabu da 'ya'yana tun kafin su san ciwon kansu, yanzu ban sani ba ko suna raye ko a'a. Sannan mijina bai damu da ya nemi inda suke ba. 'Yan uwana ba su neme su ba, ni haka tawa ƙaddarar take kenan." Ta ƙarashe magana tare da fashewa da kuka. Furzar da iska mai zafi Suraj yayi sannan ya ce, "Kada ki damu, na dawo Najeriya duk saboda na nemo inda suke, kuma na je can ne domin neman maganin ki. Zan ƙoƙarta wajen ganin kin samu lafiya, sannan an bi miki haƙƙinki da na yaranki insha Allahu." Suraj ya faɗa yana mai miƙewa tsaye, sannan ya juya da zimmar zai tafi ya ƙyale ta. Saurin riƙe hannuwansa Mrs. Laila ta yi sannan ta ce, "Na gode Suraj, na gode, ban san da mai zan iya saka maka ba. Da a ce ‘'ya'yana suna nan da na aura maka ɗaya daga cikinsu, tunda dai baka da aure." Murmushi Suraj yayi ya ce, "Haba ke kuwa, su ma ai kamar ƴan uwana ne suke, sannan na sha gaya miki cewa ki daina min wannan godiyar, kin ji? Ni yanzu zan tafi, zan sa likitoci su ci gaba da kulawa da ke. Sannan kuma na mamanta ban faɗa miki ba, akwai wani abun mamaki da ta faru a dawowar nan nawa. Na dawo na ga an shiga wannan ɗakin ajiyar, sannan kuma sunanki ne passport ɗin wannan ɗakin. Amma abun da ya bani mamaki, wata 'yar aiki a cikin masarautar mu ce ta iya gano passport ɗin, sannan kuma ta buɗe bayan kuma babu wanda ya san wannan passport ɗin daga ni sai mahalicci na." Girgiza kai kawai Mrs. Laila ta yi ta ce, "Zai iya kasancewa kawai canka ta yi, ba wai ta sani ba, ko kuma wani ne ma ya faɗa mata. Yanzu dai ya kamata ka tafi saboda bana son maƙiyana su san cewa ina raye." Girgiza kai Suraj ya yi sannan ya ce, "Shikenan, zan tafi yanzu kamar yadda kika buƙata," ya faɗa yana mai kiran likitoci. Cikin mintuna ƙalilan suka bayyana a wajen. Nan ya faɗa musu cewa su ci gaba da kulawa da ita, sannan duk abin da take da buƙata su bata ba tare da sun tambayi umarninsa ba. Bayan ya gama yi musu bayani, ya miƙe tsaye tare da barin room ɗin, sannan ya nufi wajen parking space. Bai yi aune ba ya ga ya taka kafar mutum. Ai da sauri ya ɗago da idanuwansa tare da ɗorawa akan wanda ya taka kafarsa a lokacin. Bangaren su Amara kuwa ba su zarce ko ina ba sai wani babban gida wanda ke cikin layin Darmanawa. Fitowa Usman yayi daga cikin mota sannan ya buɗe gate ɗin motan domin ko babu kowa a cikin wannan gida. Shiga ciki gaba ɗaya suka yi yayin da Usman ya koma tare da rufe gate ɗin gidan. Fitowa Amara ta yi daga cikin mota, kallo ɗaya zaka mata kasancewa san ma bata cikin farin ciki. Mai da kallonta ta yi akan Umar wanda ko inda take ma bai kalla ba sai ma fitowa da yayi daga cikin mota sannan ya shiga cikin gida. Jan hannun Amra suka yi riya suka yi tare da shigar da ita cikin gida. Suna shiga suka tadda ƙawataccen falo mai matuƙar kyau. Zama suka yi a matuƙar gaje yayin da suka miƙe suka bar Amra a zaune tare da shiga ɗaki suka ɗauro alwala domin gabatar da sallah da ake bin su. Bayan sun gama idar da alwalan ne suka fito daga cikin ɗakin tare da nufar inda Amra take, suka ce ta tashi ta yi alwala. Bin su kawai take, sannan daga bisani ta kawar da kai daga kallon su. Kallon juna Kairiya da Ramlat suka yi, mamaki bayyane akan fuskokinsu, sannan suka ƙara cewa, "Amra, ki tashi ki alwala mu haɗa jam'i tare." Jin shiru kamar ma bata san ma muna magana ba ya sanya su jan hannuwanta tare da yi mata alwala ba dan tana so ba. Ta tsaya suka fara nuna mata ma yadda za ta yi alwala. Bayan ma sun gama nuna mata, suka sanya mata hijabi, sannan suka ɗauko sallaya daga cikin wardrobe suka shimfiɗa a ƙasa, sannan suka tada sallah. Kamar yadda ta ga suna yi haka ita ma ta Amra ta fara yi, sannan ta bi bakin su da kallo, ganin bakin nasu na motsi ba tare da sanin me ma suke cewa ba. Haka dai suka yi har suka idar da sallah. Askar suka yi, sannan Ramlat ta miƙe tsaye ta nufi hanyar kicin domin dafa indomi da ƙwai. Mintuna ƙalilan ya ɗauke ta ta gama girka indomi, sannan ta soya ƙwai tare da zuba su a kan indomi. Can kan dining ta nufa da abinci sa'in da ƙwal.
Ta ƙwalla wasu Umar da suka yi riya kira. Cikin ƙanƙanuwar lokaci gaba ɗaya suka bayyana a wajen. Zama Umar ya akan kujerar dining table, sannan ya ɗibi abinci, sannan ya yi bismillah ya fara cin abinci. Daidai wannan lokaci su Amra da Kairiya ke fitowa. Zaunar da Amra Kairiya ta yi akan kujerar dining, sannan ta zuba mata indomie ɗin tare da saka mata cokali a ciki. Mai da kallon ta Kairiya ta yi akan Amra, sannan ta ce, "Amra, ki ci wannan indomie, tunda kika zo gidanmu kayan marmari kawai kike sha, ba kya cin abinci, kuma ya kamata ki dinga cin abinci wanda za su ƙara miki lafiya." Kallon abincin Amra ta yi, sannan ta kawar da idanuwanta tare da cewa, "Ni bana cin wannan ƙazamin abun." Mai da kallon su gaba ɗaya suka yi kanta, a sa'in da Ramlat ta ce, "Ke kuwa Amra, ki ɗauka ki ci mana." Kallon indomie ɗin Amra ta yi tare da buge shi gefe har ta kai ga ya zube a ƙasa kaɗan, yayin da kwanon da aka zuba indomie ke ciki ya fashe ma a lokacin. Matuƙar fusata ce Umar ya miƙe a tsaye, sannan ya ɗaga hannuwa tare da wanka mata mari. Dafe kuncinta Amra ta yi da zallar mamaki. Mamaki ne ya ƙara kama kowanne a cikinsu. "Kin yi hauka ne? Ta yaya za ki zubar da abinci bayan wasu suna can suna nema ba su samu ba? Ke, na ga alaman idan mutum ya bi ki da lallami za ki masa iskanci ko? To ki tsaya ki saurare ni da kyau, za ki yi wannan shashanci ba za ki yi shi a inda nake ba. Idan na ce ina son ki, ba wai hakan yana nufin ki abin da kika ga dama ba ne. Dan kawai kin ga ana rarrashin ki shine za ki dinga yi wa mutane hauka." Ya faɗa yana mai jan tsaki yayi bar dining ɗin gaba ɗaya. Ja da baya Amra ta yi yayin da jikinta suka fara wani kakkarwa. Kallonta su Ramlar suka yi, sannan suka shiga bata haƙuri. Da sauri Amra ta nufi hanyar waje tare da ƙoƙarin fita daga gidan. Ganin hakan yasa suka bi bayan ta nan suka shiga dakatar da ita, amma ko sauraron su ma bata yi ba. Da sauri Usman ya koma ciki domin sanar da Umar halin da ake ciki. "Grandma, wai wace ce wannan mata da nake gani a hoton da Grandpa ya ce a ƙona?" A jin zuciya Grandma ta sauke, sannan ta ce, "Wani hoto kenan?" Amsa Safira ta bata da cewa, "Wani hoto kwanaki da na taɓa gani a falo." Sauke ajiyar zuciya Grandma ta yi a karo na biyu, sannan ta ce, "Kina nufin ‘'yata Laila?" Girgiza kai Safira ta yi alaman eh, sannan ta ƙara da cewa, "Tana ina ne? Ita ɗin bata da ‘'ya'ya ne ko kuma ma bata nan ne?" Amsa Grandma ta bata da cewa, "Laila ko tana raye ko ta mutu Allah ne masani. Sannan maganar ya tabbas a shekarun baya an kawo ‘'yarta da ta haifa a gidan yari aka kawo ta. Mahaifin Laila ya yi rejecting ɗin yarinyar. A yanzu haka ba mu sani ba ko tana raye ko kuma ta mutu, oho. Amma fata na shine idan suna raye gaba ɗaya Allah ya ci gaba da kare su, sannan kuma Allah ya dawo da su wannan family ɗinmu. Kuma yadda muke a da mu koma mu ci gaba da rayuwa cikin farin ciki shine kawai fata na a yanzu." Girgiza kai Safira ta yi ta ce, "Amma menene ta yi da har grandma ya ƙi karɓar yarinyarta? Sannan kuma ita menene ta aikata da har aka kai ta gidan yari?" Murmushi grandma ta yi sannan ta ce, "Labari ne mai dogon zango, ko ni kaina ban san tushen labarin ba, amma ni na san da cewa Laila ba za ta taɓa aikata abin da aka ce tana yi ba, domin na yadda da ita 100%. Laila tana da kyakkyawar zuciya, tana gudanar da aikin kamfani, tana taimakawa talakawa marasa ƙarfi, sannan tana saka yaransu a makaranta, yayin da ta buɗe gidajen marayu na marasa iyaye, duk don ta taimakawa al'umma. Amma shine aka ƙaƙala mata sharri aka ce wai duk tana hakan ne saboda kuɗi." Ta ƙarashe magana tana mai fashewa da kuka na da na sanin abubuwan da suka faru a baya. Tausayin Laila ne ya ƙara kama Safira, hakan ya sa ta ƙudiri aniyar cewa duk sanda ta zama lauya sai ta wanke Laila a gaban duniya. Yayi ƙuri yi haƙuri na taka ki ban sani ba kin ji, cewar Suraj. Murmushi MK yayi sannan ya ce, "Ƙwarai na san ba da sanin ka kai hakan ba, domin dai baka sani ba ni ne nan wanda na sa ƙafata a wajen da zaka wuce." Nan take fuskar Suraj ya sauya daga walwala zuwa ɓacin rai. "Akan me yasa zaka saka min ƙafa a wajen tafiyata? So kake na faɗi ko me?" cewar Suraj. Girgiza kai MK ya ce, "A'a ko ɗaya, na yi hakan ne domin janyo hankalinka zuwa gare ni. Shin menene alaƙarka da Mrs. Laila Abdullahi?" Shiru Suraj yayi jin tambayar da bai san ma amsar ta ba. Kallon MK yayi ya ce, "Me yasa kake son sanin alaƙata da Mrs. Laila? Tukunna ma wane ne kai? Me yasa kake bibiyar rayuwar Mrs. Laila da tawa? Ka faɗa min waye turo ka." Tashi tsaye MK yayi daga kan kujerar da yake kai sannan ya ce, "Ni ne wannan ɗan sanda da ya taimaka wa Mrs. Laila Abdullahi a shekarun baya. Na ɗauke.
Na ɗauka Laila ta mutu, sai kuma daga baya na gane cewa tana raye bata mutu ba. Hakan ya sa ni yin farin ciki. Yanzu dai ina da good news da zan baka. A cikin yaran Mrs. Laila akwai guda ɗaya a cikin masarautar ku. Zaro ido waje Suraj yayi ya ce, da gaske kake? Wace ce? Murmushi MK ya ce, ba zan faɗa maka ba, kai ka gano da kanka. Ita ma ɗaya daga cikin ma'aikatan masarautar ce. Abinda kawai zan faɗa maka kenan, na barka lafiya, ya faɗa yana mai barin wajen. Ruɗani Suraj ya shiga tare da ƙoƙarin gano ko wace ce, amma hakan ya cutura. Shiga cikin motarsa yayi tare da tadawa yana mai barin harabar wajen cikin wani yanayi. Yaya Amra na ƙoƙarin fita daga gida fa, cewar Usman. What? Cewar Umar. Sannan ya ƙara da cewa Amra kuwa saboda me? Mu je na gani. Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye, sannan suka fice. Suna zuwa suka tarar ta fice ma daga gidan gabaki ɗaya. Tarar da su Ramla suka yi a zaune a jugum jugum. Ganin Umar ya fito ya sanya su faɗin, ya Umar ta tafi. Mun bi bayan ta ma amma ba mu ganta ba. Jin hakan ya sa hankalin Umar ya tashi, kamar ya ba ku ganta ba? Mu je mu nemo ta domin dai ba zan yafe wa kaina ba idan wani abu ya same ta. Ya faɗa suna mai shiga mota tare da barin gidan domin nemo Amra. Zama Zara ta tana mai bin komai na kicin ɗin da ido, nan take ta shiga tunanin ta yaya ma za ta fara girki. Tunani ta yi ta duba Google, sai kuma ta duba da cewa ita ɗin fa bata da waya ballantana har ta fara dubawa a Google. Jugum ta yi tana mai ci gaba da bin kicin ɗin da kallo. Daidai lokacin Gimbiya Saratu da Talatu suka shigo cikin kicin ɗin tare da kwashewa da wata dariya irin ta mugunta. Rike ƙugu Gimbiya Saratu ta yi sannan ta ce, ya dai, kin kasa girkin ne? An dai ji kunya kam. Kallon ta Gimbiya Talatu ta yi ta ce, ke Zara ko menene sunanki? Kin san ba za ki iya girkawa ba, me yasa kika cinye abincin? Gashi kuma shi Suraj ba zai bar ki abin da kika aikata ya tafi a banza ba. Dole ne ki girkin nan, ko kuma kin iya ko ma baki iya ba, ko kuma ki karɓi azaba. Murmushin takaici kawai Zara ta yi tare da girgiza kai ta ce, ban san me yasa mutane suke shiga abin da babu ruwansu a rayuwa ba. Sai kutsen jaraba kamar matan giyoyi. Mutane ba ka shiga harkar su, amma dole su sai sun shiga harkar ka. Sun shigo da wasu ƴan matan ƙafafuwansu sun zo suna min wani aushi. Eh? Kallon ta Gimbiya Saratu ta rai a ɓace ta ce, da wa kike? Habaici kike ko me? Wallahi ki shiga taitayinki domin dai ni ba sa'ar uwar. Maganar ta ce ta tsaya cak sakamakon tsawar da Zara ta daka mata, dan take suka sha jinin jikinsu, domin duk lokacin da za ta irin wannan tsawa duk wanda yake wurin sai hankalin shi ya tashi. Kallon su Zara ta yi ta ce, kada ma ki kuskure ki ƙarasa wannan kalmar, da a ce kin ƙara da yau za ki san bambancin jinin sarauta da kuma jinin talaka. Ban tanka muku ba, don haka ku bar ni. Ni zan iya da kayana, zan iya da komai da komai. Ba tare da sun sau ba haka suka fice daga cikin kicin ɗin. Shigowa 'yan aiki suka yi domin su taya Zara girka abinci, amma Zara ta ƙi amincewa da su taya ta. Ba yacce suka iya haka suka fice suka bar mata kicin ɗin. Ganin zama ba zai fishe ta ba ya sanya ta miƙe tsaye sannan ta fara shirye-shiryen girki. Haka ta ci gaba da girki cikin tunani yayin da duk abun da ta gani zubawa kawai take ba tare da sanin menene shi ba. Bayan nan ta yi blending. Ta yi jajjagen kunun aya a blender sannan ta tace garin, ta saka mai, ta saka masa su fulawa da dai sauran kayan da ba za a rasa ba. Da har zan ce ta saka mai sai na tuna ba a saka mai ma a cikin wannan abun. Zama ta yi tana mai yarfar da zufan da ke keto mata ta ko'ina. Tunda nake ban taɓa shan wahala irin ta yau ba. Ba gaira ba dalili wancan banzan mutumin ya sa na girkin dole. Na san ma ba zai yi daɗi ba ma haka zan masa abun shi. Ta faɗa tana mai jera abinci sannan ta fita daga kicin ɗin tare da nufar hanyar dining sannan ta ajiye abinci tare da fara ƙwallawa gaba ɗayan su kira a ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci gaba ɗaya suka hallara daidai lokacin shi ma Suraj ɗin ke fitowa daga faɗin shi. Zama suka yi akan dining sannan Zara ta zuba wa Suraj ɗin abinci domin ya ji daɗin ɗanɗano. Ɗaukar cokali Suraj ya yi sannan ya ci cokali ɗaya. Ji ya yi abincin ya yi daɗi amma ɗan kaɗan ya nuna cewa ya yi daɗi, hakan ya sa ya haɗa rai. Wannan wani irin abinci ne haka mara daɗi? Ko taste babu. Maza ku kwashe abincin nan ku kai wa karnuka su ci. Ƙwarai kuwa, domin mu ba za mu ci wannan ƙazamin abincin ba. Cewar su Gimbiya Saratu da su Samira. Murmushin gefen baki Zara ta yi sannan ta cire ɗan kwalin kanta tare da ɗaurawa a ƙugu sannan ta rungumi hannayen ta ƙirji. Ta mai da kallon ta kan Suraj ta ce, Me ma kace? A kai wa karnuka abinci da na ɓata lokaci wajen yin sa? Kun san awanni nawa na yi ina girka abincin nan tare da haɗa su fruit salad da kuma kunun aya, shine za ku ce wai ba za ku ci ba? Ai wallahi tallahi ba ku isa ba, na rantse da Allah sai kun ci wannan abincin tas. Yadda kuka saka ni na yi, to haka za ku cinye. Ta babbar magana. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ƙaƙa ƙara ƙaƙa wai an ce ga akuya ga kura.